Barka da zuwa tashar tsakar gida. Wani kabila masoyin Momee Gombe ya zube ƙasa da ganinta, ‘'yan fim na cigaba da ɗawainiya da Sani SK. Davido ya rafar da kuɗin da ya tara. A yau jaruma Momee Gombe ta yi tozali da wani masoyinta da ya ɗaure mata kai sakamakon kasancewarsa ba Bahaushe ba, kabila ne da ko Hausan ma baya ji. Amma ba shi da wanda yake so sai jaruma Momee Gombe. Kamar yadda ta bayyana a wani bidiyo da ta wallafa a shafinta, masoyin nata baya jin kozo da Hausa, amma yake ƙaunarta. Wayarsa da komai nasa hoton Momi ne. Yana ido biyu da ita ya zube ƙasa tsabar farin cikin ganin masoyiyar shi, inda ta yi bidiyon tare da shi da kuma hotunan da yake da ku.
To, assalamu alaikum masoya na faɗin duniya ga baki ɗaya. Aka masoyi yana da rana, wannan gaskiya ne. Kullum ina ganin masoya na a faɗin duniya, ina jin daɗi sosai. Amma wannan ya sha bamban da wanda nake gani. Ga wannan bawan Allah, shi dai baya jin Hausa, baya jin komai, ko zo da Hausa baya ji. Amma kuma yana gani na, yana ƙaunata, duk wayar shi ni ce, komansa na cikin wayarsa ni ce. To wannan ba ƙaramin soyayya ba ne, har ya kai ga mutumin da baya jin Hausa, bai ma san me ake faɗa ba, kuma ya zama cewa kai shine masoyinka. Yana gani na ya faɗi ya kama kuka. Ni kana sai da na ji kamar zan yi kuka wallahi. Ba don komai ba, saboda baya jin Hausa, ba yare na yake ji ba, amma kuma ba shi da abin ƙauna sama da wani. To, ba ni da abin da zan ce sai dai in ƙara wa Allah godiya. Sannan kuma na gode sosai. Ko da ke shi ba ma je yake ba, ko na ce.
Wannan kaɗan ne daga irin soyayyar da masoya ke yi wa masu harkar nishaɗantarwa, domin ko a satin nan mun ga abu mamaki inda masoya da abokai aka haɗa wa mawaƙi Davido zunzurutun kuɗi har naira miliyan 200, wanda hakan ya tanzara wasu daga jarumai da mawaƙan ƙasar nan suka biye da bara da roƙo ta hanyar wallafa nasu akawun ɗin su ma a taimaka musu. Sai dai su sun manta cewa shi fa Davido sai da ya togaciya da cewa in ka sanya maka rana ko ya haɗu da kai kun yi wata waƙar da ta yi shura, ka tura masa miliyan 1. Kuma inda yau ranar su ma suka yi masa. To amma wasu suka fake da roƙo a ba su dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun manta da annabin shi ya hani da roƙo. Har sai in kana ɗayan cikin masu larura uku, su ma da sharaɗin in ka samu na biyan buƙata kar ka ƙara roƙon. To a ƙarshe dai, Davido bayan haɗa wannan zunzurutun kuɗi har miliyan 200, ya ƙara da nasa miliyan 50 daga aljihun shi, inda kuɗi jimilla suka zama miliyan 250, ya kuma naɗa kwamiti na amintattun mutum biyar da za su jagoranci raba dukkan ilahirin kuɗin ga gidajen marayu, yayin da su kuma almajiran zamani suka kunshe 'yan kuɗaɗensu suka fito suna godiya. Mu bar batun David da masu kwaikwayonsa, mu duba ga jarumin Kannywood da ya ɗauke shekaru cikin halin rashin lafiya, wanda shi ya cancanci ya roƙo a kuma taimaka masa, wanda har akan dinga yaɗa labaran mutuwarsa akai-akai saboda tsananin halin da yake ciki. Wanda har a gidan nan mun kira shi a waya mun yi hira da shi, ya faɗi larurar shi da kuma account ɗin shi, an kuma taimaka mishi, amma har yanzu cuta ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
To alhamdulillah.
Na ƙara sauƙi. Duba da yanayin yadda kake ji da jikin, kawai dai zan ma da yan tambayoyi ne dai da ba zan ɗauki lokacin ka ba. Yawwa, ina son san me yake damun ka, Malam Sani.
Ciwon siga, ciwon hawan jini da kuma 'yan sauran wasu abubuwa da ba a rasa ba. The purposely case ɗina diabetes ne fara jawa.
Subhanallah.
Daga baya na samu hawan jini kuma.
To Allah ya ƙara sauƙi. To, ya kai kamar wani lokaci kenan kake fama da wannan rashin
Shekara ta 3.
Subhanallah. Idan na fahimta kenan yana da alaƙa da wancan raɗi da aka dinga yi na rasuwa.
Na mutu ba?
Na'am, na'am.
Wancan da aka kwantar da ni yake fasan jiki yake, to sai da aka yi min aiki a ƙafa aka cire wani abu a cikin ƙafar. Ba dai yanki ta kai ba, amma an buɗe ta haka an min rashin a ƙafar. Amma har yanzu still ina fama da ciwon ɗan ƙafa a kunkumbure suke.
Ya salam. To Allah ya ƙara sauƙi. Game da nan ba account number da aka haɗa da bidiyo da yake yawo, shine muke son mu samu tabbacin account ɗin daga gare ka yake?
Da account ɗina ne 0069811811 Sterling Bank.
Na'am.
Account name ɗina Garba Sani, shine Sani Garba, to Garba Sani.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Lamba ta kuma ita ce wannan da ka kira ni, da ita nake WhatsApp, nake duk komai na.
To masha Allah. Yawa, Allah ya ƙara sauƙi.
Yawwa, na gode.
Huta lafiya.
Kamar da Sani Garba SK ya bayyana, ciwukan da ke damunsa suna da yawa, hawan jini, siga, hanta da sauransu. A yan kwanakin nan jarumin ya sake fitowa yana neman taimako, wanda hakan ya tare 'yan ƙananan maganganu kan rashin taimakonsa da abokansa na Asaba sa yi. Wannan mabocin dandalin Instagram ɗin Mufida Rashid ta yi wani dogon rubutu da take kalubalantar jarumin da ma abokan sana'ar tasa. A rubutun nata tana ganin laifin jarumin na rashin fitowa yayi godiya in an taimaka masa. A wani gefen kuma tana ganin laifin abokan sana'ar tasa da ba su da wani shiri ne taimakawa juna a irin wannan yanayi, inda ta rubuta: Akwai tambayoyi da dama a bakin mutane da yawa. Ina ganin bidiyo ɗinsa a social media yake roƙo a taimaka masa da kuɗi. Ba shi da lafiya, na ji ba daɗi. Na ce to wai su ba su da ƙungiya ne? Celebrity guda ya fito yana neman taimako? Ayya, wannan rayuwa dai ta Kannywood ba ta yi ba wallahi. Dan akwai lokacin da Anty Fauziya ta yi masa gidauniya aka taimaka masa. Wanda a page ɗin Mufida Rashid ɗin muka haɗa masa kusan 36,000 muka tura masa. To anan ne bayan na ɗan yi bincike na samu labarin yadda suke taimaka masa. Hadiza Gabon ta bashi kuɗi, Fauziya D. Suleiman ma ta bashi nata tallafin. Wanda kun san yau da gobe sai Allah, ga kuma halin ciwo, yau da lafiya gobe babu. Mafi akasari mutane korafi suka iya ba godiya ba. Duk da dai mutum yana yi ne don Allah, amma babu laifi in ka fito ka nuna godiyarka. Ba kullum bidiyon korafi ba na godiya ba. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Amin. Sai dai bayan nan ganin rubutun nata an nusar da ita, inda ta fahimci wasu sun taimaka kuma suna kan taimakawa. Inda ta fito ta yabo wasu daga cikinsu da suka hada da Hadiza Gabon, Abdul Ahmad Mai Kwashiwa da kuma Aisha Aliyu Tsamiya da sauransu. Inda Fauziya Suleiman ma ta fito ta yi nata jawabin kan lamarin, inda ta rubutu mai taken wasu daga 'yan fim sun taimaka wa Sani SK a shafinta don wayar da kan al'umma halin da ake ciki game da rashin lafiyar jarumin. Game da wallafa bidiyon neman taimakon da ya ja cece kucan, inda ta rubuta: Wasu daga 'yan fim sun taimaka wa Sani SK. Mutane suna ta turo min wannan bidiyon na Sani SK akan mu taimaka masa. To magana ta gaskiya, a kwanakin baya ma mun yi postin Sani SK, kuma wasu daga cikin 'yan fim sun taimaka masa kuma suna kan ci gaba da taimaka masa da al'ummar gari. Sai dai cutar shi mai cin kuɗi ce, wato ciwon suga da ciwon hanta. Yanzu haka Abdul Ahmad Mai Kwashewa ya bashi 500,000 don a kai shi asibiti. Hadiza Gabon ta bashi 250,000, Alinu ya bashi 100,000, Aisha Tsamiya ta bashi 100,000 da wasu da yawa da suka bayar daga masana'antar Kannywood din. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda muke faɗa, ciwon Sani SK ciwo ne mai cin kuɗi. 'Yan fim suna iyakacin ƙoƙarin su, amma kuma al'umma ɗan uwanku ne musulmi, wanda wannan 'yan uwantakar ta fita sana'a. Za ku iya taimakawa ba tare da cin mutuncin kowa ba. Allah ya bashi lafiya. A wani ɓangaren kuma, jarumi Jamilu Kocila ƙorafi ga masu kama suna suna zagin 'yan fim kan rashin taimakawa jarumin a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Jamilu Adamu Kocila, kamar yadda kuka sani, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Ina so in dan jawo hankalin 'yan kallon mu ne. Abin da yake faruwa a social media ba adalci ake ma mutane ba. Bai dace a ce saboda ɗan uwanmu baya da lafiya ba, ko kuma wani ya kamu da rashin lafiya a cikin abokan sana'armu, sai ka fito social media kana zagin mutane, kuna zagin mutane, kuna kama sunan yan mutane, kuna kama sunan mutane, kuna kiransu ɗaya bayan ɗaya, kuna cewa ba ku ga amfanin dukiyarsu ba. Lokacin da suke ba da dukiyarsu a je a kai ma marar lafiya, ku kuna ina? Ko kuma sai an fito ma duniya an ce wane ya ba da gudunmawa, wane ya ba da gudunmawa. Su wanda kuke zagi su ne mutanen da yau wane baya da lafiya za a je a kai mai, a ce wane baya da lafiya ya ba da dukiyarsa mai yawa mai ƙarfi a je a kai. Akwai ciwon da baya jin magani. Ya kamata a ringa mutane adalci. Wannan abin da yake faruwa fa a social media, kana kiran sunan mutum saboda har kawai, bai zo a cikin addini ba, bai zo a cikin Alkur'ani ba, bai zo a cikin hadisi ba. Hasali ma ya saba makarantarwar manzon Allah, saboda ba haka annabi ya koyar mana ba. Ba ta wannan siga ya kamata ku fito ba. In ma za ka fito da wani magana ne, ya kamata a ringa adalci. Kuma akwai ciwon da ba jin magani. Yan Kannywood ɗin nan da ka gani fa, dukkan mu yan Kannywood ɗin nan da ka ji an ce wani ba sa shiri da wani, duk wannan labari ne. Duk abin da ya same ka na alkhairi ko kuma wani matsala ya samu yan uwanmu, muna iya bakin ƙoƙari kowa ya taimaka da dukiyarsa da ƙarfinsa, amma a ringa ma mutane adalci shine addini.